يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yi salati da sallama zuwa ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen annabi da duk wayanda suka yi kira na gari har zuwa ranar tashin kiyama. Jama'a, yau muna yini na uku wanda ya dace ranar Laraba, shekara 1443 a hijira, daidai wanda ya dace da yini na 5 wata na 4 shekara 2022. Abinda za mu fada mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, inda za mu yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Muna roƙon Allah madaukacin sarki, iyayenmu, malumanmu, wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu, Allah sa su huta. Wayanda suke nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya da ƙarfin gwiwa. Muna roƙon Allah madaukacin sarki, inda akwai tashin hankali cikin ƙasashen musulmai, Allah ka ba su zaman lafiya. Mu da muke cikin zaman lafiya kuma, Allah ka ƙara muna zaman lafiya, kuma ka yi muna tsaro da ƙarfinka da buwayanka. Jama'a, yau za mu fara. Jiya mun kwana kan aya na nawa? 35. Insha Allah yau za mu tashi aya 36, Allah ya yarda. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hakika mu su Allah mun aika cikin kowane al'umma mai manzo, shine annabi. Menene kiran wannan annabi? An i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Ayi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, a nisance ibadan turaraki, ibadan gumakai. Da mun gani dai wannan ayan da Allah ke "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula." Ayoyin da suka wuce da muka fassara su jiya da shekaran jiya, yana batun musayan magana tsakanin kafuran Qurayshawa na Makka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau Allah subhanahu wa ta'ala zai gwada ababen da kuke yi tare da annabi, musun da kuke yi, kangara da girman kan da kuke yi ga barin bin gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala yake a ba kanku ya fara ba. Duk al'umman da aka samu kan doron kasan ga, ba samu al'umma kan doron kasan ga ba face Allah ya aiko da annabin da zai zo ya karantar musu zancen Allah, maganan Allah da maganganun annabinsu na wannan zamani. In Allah ya ce ya aiko ga kowane al'umma annabi, ku ji nan, wai walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Allah ya aiko manzo ga kowane al'umma. Menene saƙon? Ani abudullaha wajtanibu taghut. Ayi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, ayi ma Allah bauta, a nisanci bautan turarake da gumakai. Shine duk annabin da Allah ya aiko, saƙon da ya kawo ke. Shi yasa wannan aya za mu yi mu fahimta cikin wannan aya, ba addinai, addini guda kadai. Shi yasa muka duba cikin Alkur'ani mai girma, ba inda za a samu kalma addini zo plural kamar da yawa, kama a cewa addinai, al'adiyan, ba cikin Alkur'ani. Dini yake cewa din, din, din. Inna dina inda Allahi al-Islam. Ko ina ne zai kawo, yana kawo batun addini ne guda, saboda in dai Allah ne ya aiko da wannan addini, to bai ci karo da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Shi dai in an sa so rai ciki, in an sa son zuciya cikin addinin da ya wuce gaba. Amma dai wanda Allah ya aiko annabi kawo ne, sawa annabi Nuhu ne, sawa annabin da ya zo bayan shi ne, sawa Ibrahim ne, sawa Isa ne, sawa biyu ne, sawa kowane annabi Allah ya aiko, bai aiko su kawo wani addini ba, shi dai addini guda. Addini gudan nan shine wani addini? Shine al-istislam lillahi bit-ta'a, a mikar da kai ga Allah subhanahu wataala da biyayya, shine addinin musulunci, al-Islam. In kana so ka gane wannan, ka bi diddigin ayoyin Alkur'ani mai girma, za ka zo ka ga kowane annabi Allah ya aiko ya kawo batun addini, ƙarshe shi yake Muslim, Islam, Musliman. Don me yasa? Shine addini guda. Mu duba, Allah subhanahu wataala yake: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Duba tun zamanin annabi wa? Annabi Yaqub. Duba addinin da annabi Yaqub ya kawo, yake addini guda ne, shine musulunci. Shine me? Shine musulunci. Duba kuma annabi Yusuf yace: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما. Shi ma ya kawo batun addinin musulunci. Muka bi duk annabawan da Allah ya aiko, duk wanda ya zo batun musulunci, don addini guda ne. Kan mu je wa addinin Nasara, addinin Yahudu, addini kaza, karya ne, ba wani addini, addini guda gudan nan ne Allah ya aiko. Amma me farko da Allah ya aiko da addini ga bani Adam, lokacin hankalin mutane bai nuna ba, bai kai inda za a saukar musu addini gaba ɗaya ba. Sai a ba su wani ɓangare cikin addini wanda ya dace da yanayi da zamanin da suke ciki. In zamanin su ya wuce, she Allah ya aiko wani annabi kuma, she zo ya kara kan addini wannan annabin da ya wuce, don yanzu hankalin mutane ya nuna, ya kai inda suna da shiri, suna da gambun da za su aza a kara musu cikin addini. She Allah ya kara wani abu. Don me yasa? Shi yasa ka duba cikin addinin da ya wuce na zamanin annabi Nuhu har zuwa kari dai ne, kari dai ne, aka zo annabi Nuhu, annabi Musa, Allah ya kawo addini, she kawo na annabi Isa, ya zo ya kara kan shi, sannan ya zo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanya wannan muhaiminan alai, shine ya zo ya mamaye addinan duka. Duk abun da kake buƙata cikin addinai da suka wuce yana cikin addini na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mene? Addini guda ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Allah bai ce ba innal adyana inda Allahi al-Islam ba.
Addini guda ne. Duk wanda ya zo yake zai kawo wani abu koma bayan addinin Musulunci, karya yake. Duk annabawa sun zo dai na kira mutane zuwa ga an i'budullaha wajtanibu taghut. In suka zo kuma, wa tawaffani musliman, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kowanne yanzu wannan da yake kira Musulunci, Musulunci, Musulunci. Kenan wanda ya zo ya sama wani addini wai kaza da wani suna kaza, karya ne. Shi yasa addinin Musulunci ya zo ya kawo sunan al-Islam, shine ka mikar da kai ga abun da Allah subhanahu wataala ke buƙata. Point, shikenan. Ma ka ba da addini an ya ce Muhammadiyya ma, addini Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kawo ba shi a ce Muhammadiyya, amma ba ce haka ba. Masihiyya da aka ce Masihu, da aka ce Christianism ya fito ga Jésus Christ ne, da aka ce Judaism, Yahudi, ya fito ga Annabi Musa ne, ɓangare su don Yahudawa ne. Kowane addini ya doki sunan wanda ya kawo addinin nan, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addini Annabi bai doki sunan Annabi ba, bai doki sunan Abubakar ba, ya doki sunan menene? Mikar da kai, soumission totale à la volonté de Dieu. A mikar da kai shine abun da addinin Musulunci ya kawo. To shi yasa za mu fahimta, kawai ne zai wai a hada addinai su zama ɗaya, karya ne. Addini guda ne. Duk wanda bai bi na Musuluncin gaba, karya yake yi. Ba yadda za a yi aminci da shi, ba yadda za a yarda da shi. Musamman ma addinin da ake yi yanzu na addini ne kidi ana rawa. Wa ya taba gan annabin Allah yana rawa? Shi yasa wannan na karantar da mu, Allah yake: "Walaqad ba'athna fi kulli umma." Ba wani al'umma, ba al'ummar da ke nan da Allah bai aiko da annabin da zai zo ko manzon da zai zo karantar da su, ya gwada musu ga abin da Allah ke buƙata, ya gwada musu ga abin da Allah baya so, bai so, ya kira mutane zuwa ga tafarki na gari. Sannan Allah ya halicci bani Adam. Indahu Laraba ke ce isti'dad al-fitri, al-isti'dad al-fitri litadayyun. Shine me? Allah ya halicci bani Adam yana da shiri na ibada. Ana halicci mutum ma yana zuwa da ibada ne automatic. In ma in ya zo iske ibadan da ake yi ibada na ƙwarai, shi ya samu hanyar madaidaiciya. In ya zo iske iyayensu suna wani ibada da ba ibada na ƙwarai ba ne, shi ya bi wannan kuma. Amma yana da shirin ibada. Kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane jaririn da za a haifa, za a haifa shi kan fitra, shine ya zo imikar da kai bi Allah subhanahu wataala. Shi yasa duba, ku bar mutane, ku je daji ku gan, ba ku je, ku je wani daji ko addini bai kai ba, ka tambayi mutanen daji nan menene kuke bauta mishi, sun gwada maka abin da suke bauta ko ba Allah ba ne. Don akwai shi cikin mu, an halicci mutum da wannan ne, yana neman abin da zai mikar da kai, da safe ya je gwada bukatun shi, da yamma ya je neman gafara, ya je neman kaza, ya je neman taimako. Haka aka yi bani Adam. To shi yasa in ka te ko na ko addini bai zo ba, ko ba su samu wani addini ba, in ka tambaye su menene Allahnku, me kuke mishi bauta, in ma su nuna muku itace, ko su nuna muku dushi, ko su nuna muku wani abun da suka gyara suka aje. Kenan kowane lokaci bani Adam yana da wani abun da yake bauta. Shi yasa muna nan muna kasan Moba ne. Da na yi karatu na sa hankali na duba sakafan Mobawa, kasan Moba, she na gan kaman asalin kasan Moba gabanin zuwa addinin Musulunci da Christianism suna da Allah da suke, sun imani akwai Allah da zai kamata mishi bauta, amma sun kuskure ne. Don me yasa? Na ga suna da kalma cikin yaren Mobanci, kalman nan in ka duba asalin shi yana da asalin ibada. Wai Yendu na senkwel. Na tambaye nake ya mana Yendu na senkwel? Wai Allah, wai samarin Allah mai girma, mai dokaka, mafi girma. Kun gan kalman Allah ya zo ko? Sannan sun san kama akwai Allah, amma ba mu kai ga Allah nan ne she mun bi ta hanyar samarin shi. Inda suka sake hanya ke. Kuna gan ko? Inda suka sake hanya, amma sun san kama akwai Allah. Dalilin wannan ne yasa in ka je ka iske shi gaban turun shi, ka ce wai wane ne halicce ka, wallahi bai yake turuwa zai kiya ce Yendu.
Amma ka ce turu na, a turu ya halicce ya lala, turu bai halicce ni ba, ce wane ne? Ya ce yennu, ya san kaman akwai wani abu, akwai alkuwal kharika, la force majeure, akwai kuwal kharika wanda ya fi ƙarfi abun da suke bauta, amma ba za su su kai gare shi ba ne, she sun bi ta hanyar wani abu, in ma dushi, in ma itace, in ma tudu, in ma shanu, in ma wani abu, sannan e kai su wurin. Kamar yadda kafiran Makka suka ce, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Kenan kowane mutum da Allah ya cikin duniya ga yana da istidad, yana da shirin bauta ma wani abu. Amma duk bautan da za ka yi, in ba ka samu irin na tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama banza. To wannan ne gwagwarmayar da Annabi ya zo a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Annabi ya zo cikin Kaba, kowane kabila na da nasu turun su wurin. Kowane ne tashi ya je ya kai kara wurin turun shi, yake ku bar wannan duka, wane ne halicce ku da turaracin ku, wane ne? Ku nemi wannan ku bauta mishi, ya fi abin da kuke mishi bauta shirme. Annabi ya yi da'awa, ya yi da'awa shekara 10 Makka, har aka zo, ya zo ya samu garin Makka, aka karya turaraki, aka fitar su. Shi yasa yau kuke gan Kaba na nan ba ambata sunan wani, shi sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ba a kira sunan wani. Amma gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa na da sunan da yake kira wurin. Amma an cire duka, an share, an wanke filin, ya zo ya zama nawa? Na Allah madaukacin sarki. Duk wanda ya tafi hajji shi ya kira sunan Allah, bai kira sunan wani wurin nan. Shi yasa kakka yi ma wani abu bauta kuma bayan Allah. Duk annabawan da suka wuce, abin da suka kawo kenan, ayi ma Allah bauta, ayi ma Allah bauta, kai ma wani abu bauta kuma bayan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shine yake, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, ayi ma Allah subhanahu wa ta'ala bauta, wajtanibu at-taghut, a nisa biya bin turaraki. Sannan nan ga bai tafsili ba, ya dai ce muna taghut. Menene taghut? Kullu ma ubida min dunillahi wa huwa radi. Duk abun da aka bauta mishi koma bayan Allah, shi abun ya amince a bauta mishi, ya riga ya zama taghut. Mutum ma zai ya zama maka taghut. Mutum ya iya zama maka turunka. In yayi magana mai kyau gaskiya ne, in yayi karya gaskiya ne. In Allah ya ce wanga abu haramu ne, shi yake halali, kai ka amince ka ce halali don shi ya ce halali. Kaka duba idon mutum. Kullum na magana ga cikin abin ga zama, in ma tafsiri ne ko karatu mu na Lahadi. Wallahi bani Adam kakka bi shi critère, kakka bi bani Adam ka ce shine, shine abun, kai ka aza aikin shi kan ma'aunin addini ka duba. In ya dace da abun da Allah ya aiko cikin Alkur'ani mai girma, in ya dace da ingantattu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka bi wannan. Kuma bin da kake nan ba shi kake bi ba, kana bin Allah ne, kana bin manzon Allah. Dan bani Adam shi mai sake hali ne, amma Allah dai na nan, don bai buƙata komai gare ka. Amma bani Adam yana bukatan wani abu na yanayi na rayuwar duniya yau da kullum. In ka bi mutum harka ya sake, ya sake. In ka bi mutum, wallahi in ka ga mutum wani lokaci ana yaudare mu da yawa, saboda waɗansu suna da kishin addinin musulunci. Da suna da kishin addinin musulunci, kowa ya zo yana kira mutane zuwa ga sunna, sunna, she su je sunna gani kashe ni. Bai jin komi, ko an ce yaki ne ya yadda wai mutu, don yana ganin ya mutu ya shiga aljanna, don yana da kishin addini. Ashe wannan mutum da ke kiran shi yana da wani bukatan da yake so ya biya, da bai gwada musu ba, su ba su sani ba. Tafiya na nan, ana nan, ana nan, ana tafiya, ana tafiya, waye gari shi bukatar shi ya biya, ba ya wuce barku ba. Haka ne zai yi. Shi yasa mutane suna istighlal bid-din, al-istirzaq bid-din. Wani suna neman arziki ta hanyar addini, wani suna neman makami ta hanyar addini, wani suna neman mulki ta hanyar addini. Ya kamata ka tantance ka gane su wane ne wayannan. Duk mutum da ka gani, in ka ko yaya kai ibada, ko ya kai sunna, ko ya ka zama mai yin ma Allah subhanahu wa ta'ala na filfilu, ba zai yadda da kai ba, shi dai kana zuwa zauren shi, to wannan mutum ba irin na wanda zaka bi ba, kaka bi shi. Mutum da ka yana aliman rabbani, mai tsoron Allah, mai kira mutane zuwa ga Allah, ba mai kira mutane zuwa ga biyayyan shi ba. In ya riga ya gane ka, ko bai san ka ba, ya gan kana aiki, kana kwatanta abin da Allah yake, manzon Allah yake, ya wadatar. Shi rungume ka ji daɗi, shi ba ruwan shi kana zuwa wurin shi ko baka zuwa wurin shi. Don Don ma'aunin da yake duba da mutum da shi, ya gan kama akwai ma'aunin nan kana ciki, don kana biyayya na addini na Qur'ani gulgul iyawanka, ga mutunci, ga kuma kana tabi'anka na da kyau, ya isa. Amma a'a, wannan duk wanda ke bin addini don ya biya ma kanshi buƙata, a'a, sai dai kana zuwa wurin karatun shi, kana zuwa wurin jama'an shi, kana zuwa wurin wa'azin shi, in yanke abun ga kana zuwa, in kana da suna shi zaka kira. Ran da ka kira wani malami ba shi ba, shi ya fushi da shi kai. In aure ne, in baka kira shi ba, ka kira wani malami, shi ya fushi da kai. In ka zo wurin zama, shi ya kore ka, kai ba tare da mu kace ba, don auren ka kaje ka kira wani ka wani, me yasa baka kira mu ba? Ko ka zo ka ce a duk wanda zai wani abu nan, in ba mu ya kira ba, in ya kira wani ba mu ciki. Wannan duka ba addini ba ne. Wannan kira mutane zuwa ga kungiyanci ne. Wannan kira mutane zuwa kai ka zama sarki, wasu maka biyayya. To ran da bukatan shi ya biya, ranar nan ya bar ku. Don me yasa? Tun dama abun da yake nema kenan. Amma wanda ke nema gaskiya, wanda ke nema mutane su shiryu, ba ruwan shi da ƙungiya. Hasali ma yan ƙungiya wanda suke kusa da shi bai gane su, yana zuwa nisa ne, wayan ga sun fahimta, shi je nisa yana fahimtar da mutane, yana kara, yana ci gaba, yana ci gaba, yana ci gaba. Haku ne malam ka bar mu yake, eh, ku kun ya sallah, ku kun ya azumi, kun ya kalmatu shahada. Akwai waɗansu can ko alwala ba su iya ba, ba mu fama da su. Amma kullum muna nan muna ta kira wuri guda, muna ta kira mutane wuri guda, muna ta kira mutane wuri guda. Don me yasa? Don samu dangi, in samu waɗanda za su goyon bayana, ko da gobe akwai fada za su iya su mutu tsakani saboda ni. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shi yasa duk wanda zaka bi mutum a waye gari mai shi ya fita ƙarƙashin ka. Man i'tamada ala insani zalla. In dai kai ka doki al'amarin ka ga ba bani adam mutum, to khalas. Musamman abin da ya ƙunshi sha'anin addini. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A ga mutum ya bi mutum, ya bi mutum, ya bi mutum, shi ce wani gan da kake gani ina bayan shi ko ina karya ne. Na ji maganganun ga dafan. Wai ina bayan wani ko ina karya ne, balle ma ina kan gaskiya. Yaya haka? Ina duban mai shi har yau yana nan, wani nan ya mutu ba shi na, kullum na gane shi kalmar na ya zo kaina. Da ya ce wai ina bin wani ko ina karya ne, balle ma ina kan gaskiya. To wani nan ba shi nan, ma mai shi na nan. Kullum duk ran da na gamu da shi hanya, shi na tuna magana, shi ke wayo Allah, na wani nan. Yanzu wa za ka bi kuma? Ba mu yi haka. Wani yana kan gaskiya, ina bin bayan shi, ba wai saboda shi nake bi ba, saboda yana kan gaskiya ne. Wani yana kan karya, ban bi shi, ba wai kiyayya ba ne, saboda karyan da yake kai shi yasa ban bi shi. Amma ran da ya komo kan gaskiya na bi shi. To wanda yasa ka ga mutum ba mu yawan mutane adalci. Duk lokacin da ka doki mutum kiyayya, wallahi ko yana kan gaskiya ba kai ka goyi bayan shi. Wannan ba addinin mu ne. Duba Allah subhanahu wa ta'ala yake muna cikin suratul Maida, wai wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wai kan kiyayya tsakanin ku da mutane i hana ku kanku musu adalci. Wallahi ba addinin da Allah ya sauko duniyan ga da ya kawo komai cikakke kamar addinin musulunci, sai dai muna jahilta addinin. Mutum ne fa akwai kiyayya tsakanin kai da shi. Kun ga Qur'ani yake kan kiyayyan na ya bari yana kan gaskiya, kaka bashi gaskiya shi. Kiyayya, kun sa akwai kiyayya tsakanin mu da Yahudawa saboda kiyayyan addini, kiyayya tsakanin mu da Nasara saboda kiyayyan addini, don ba su zo kan gaskiyan ba. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ke al'amarin duniya yau, in suna kan gaskiya, in ba su gaskiyansu. Ali ibn Abi Talib ya sa Shuraih, ana ce mai Shuraihun al-Qadi. Shuraihun al-Qadi shi Ali ya sa shi zama alkali. Shi ne ya nome shi procureur général, shi ke ma mutane hukunci. Sai wani Bayahuda ya ce wurin Shuraih, wanda Ali shi ne ya sa shi zama alkali. Ya kai karan Ali ibn Abi Talib, shugaban musulmai, khalifatul muslimin. Shi ya ce wai Ali ya sata mishi gatari, ya kawo karan Ali gidan alkali. Kun gan Bayahude ko? Kuma kiyayyen da ke tsakanin musulmi da Bayahude, Allah ya muna batun shi cikin suratul Ma'ida nawa. Wai latajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku.
Yahudawa da masu shirka. Wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Nasara Christianity su da sauƙi. Allah yake wa'annan suna da kusanci zuwa gare ku, kiyayyansu bai kai na Yahudawa ba. Sai Bayahude ya je ya kai karan shugaban musulmi. Lokacin aka ce alkali fa ya fi ƙarfin président de la République, don shi ne khalifan musulmai inda rana ke bullowa har inda rana ke faɗuwa. Sai ya kai karan shi, wai gatarin shi Ali ibn Abi Talib ya sata mishi gatari. Ku duba irin bayahu, irin abun ga rashin mutunta mutunci. Ali ibn Abi, sarkin musulmi, shi kai kara shi Shuraih ya nemi wai Ali ibn Abi Talib ya zo, an shigo da kara kan shi. Shugaban musulmi ba, kuma ba musulmi ya kawo karan Ali ba, waye kawo karan shi? Bayahudi. Sai ya ba da kira Ali, an shigo da karan ka, ya kamata ka zo ka yi bayani gaban alkali. Kuma shi ne nommé Shuraihin alkadi ya zama alkali. She Ali ya zo. Da Ali ya zo wurin mazauni, she aka kawo ma Ali kujeran da ya dace da sarautar mulki sarkin musulmi. She Shuraihun alqadi ya ce a'a, a je a nemo irin kujeran da aka kawo ma Ali na a ba Bayahudi na shi ma ya zauna. Wa ahsin bainan nas fi wajhika wa adlik. Ko in ba haka ba, a mai da wannan kujera a zo Ali ibn Abi Talib, Allah girmama ka, amma ka zauna irin kujeran da Bayahudin nan ke zama kai. Saboda gaban alkali ba fifita mutum, tunda abun ya riga kai gaban alkali, ya kamata ya adalci. Shine duba addinin musulunci ya zo ya karantar da adalci cikin duniyan ga. Yau kai ne wa? Kai ka isa kai juge ka kira président de la République, wa shigo da kara kan shi? Hasali ma saboda zalunci sha ka samu su suna da kariya. Immunité, wai hana suna da kariya, ba ya juger su. Me yasa ba ya juger su? Ya kamata gurfana da shi gaban a kotu, shi ma yi bayani. Amma Ali ibn Abi Talib ya zo, kuma Ali ya sai gatari. Albayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankar. Akwai ka'ida na shari'a musulunci. Bayahu Ali wace da gatarin? Ali wai nashi. Bayahudin kuma wai ba na Ali ba ne. Yanzu menene albayyina ala al-mudda'i? Ali, ka kawo abun da shaidan da ya sa ranar da ka sa gatarin nan, ranar da ka sai gatarin na shaidan ka, ko ka kawo facture, abun da zai tabbatar kai ke da shi. To zamanin nan Ali, za ka je ka sai gatari kasuwa, shi ka sha wani shaida ya zo gwada ka sai gatari? Ali bai da shi. She Shuraihin alqadi ya buga duk abun da ya iya, bai samu hujja mai ƙarfi ba. Yake to, gatarin nan na Bayahudi na ba shi gatarin shi, tunda baka kawo dalili ba. Wai kai ma ka yi rantsuwa naka ne, na ruwan shi, shi ya rantsuwa. Shi aka doki aka bashi. Ya karɓi gatarin. Ali ibn Abi Talib ya komo. An je jugement, an ci sarkin musulmi. Kuma shi ne nommé juge. Kuma bai damu ba. Don me yasa? An yi mishi hukunci yadda shari'a take hukunci. Don Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kowane musulmi in aka ce qala Allah, qala Rasul, ka mikar da kai, kuma kar ka samu damuwa cikin hukuncin da aka zartar da shi. She Ali ya bashi gatari ya wuce. Bayahude ya je da gatarin nan, shi ma ya samu damuwa. Na yi karya, na karɓi gatari ba kowa ba, ga sarkin musulmi. Wa shi musulmin ga, he, adalcinsu. Shi ya koma yake ba alkali, wallahi karya nake yi, ni ban tama kun kawo Ali ibn Abi Talib gaban alkali ba. Shi yasa na yi wannan, aka karɓi gatarin, aka je aka mayar ma Ali. Ku duba, shine Allah ce, wala yajrimannakum shana'an, kar kiyayyan mutane in hana ku, ala alla ta'dilu, kar ku yi musu adalci. Mutum ya yi maka wani abu ya dame ka, amma in ya zo inda yake da gaskiya, ka bashi gaskiyan shi. Allah ya ce kuma, wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu.
Kiyayyan mutane da suka hane ku zuwa ku je masallaci mai alfarma, masallacin Kaaba, ku je ku kai ziyara, su hane ku, sai ku zo su ce ba ku zuwa. Wai ko da kun zo kun hadu suna da gaskiya, wallahi kar ku yi musu rashin adalci, ku yi musu adalci. Amma yau musulmi shekara 1000 kuna nan kuna abu mai kuna hulda, yana da kyau, ba damuwa. Ka yi hankali, ran da kai kuskure ya manta shekara 40 bayan, bai maka adalci kuma har duniya tashi. Ko na yake ya zage ka. Ka bar mutum, Allah ya ma wani, ai ma wani addu'a, wani ai mishi addu'a, wani kaza kaza, akwai wani abu ke gudana yana jin daɗi. Akwai wani abu na gudana, in ma kun sani ko ba ku sani ba. Don bani Adam bai zo yake ai ma wani addu'a, ai ma wani ka ko na yake ai ma wani kaza, ma akwai wani abu ne. Munir, ba haka ba ne, akwai wani abu ne. To ranan da abun ya sake ka, abun da zai ya shine bai ke cikin jama'a mishi addu'a kuma ya shiru. Étape ya fara. In ya doki dogon zamani abun bai zuwa, Allah dai bai mishi albarka. Wani da yake cewa mishi addu'a shekaran jiya nan, yanzu ya koma, Allah dai bai mishi albarka. Menene? Saboda taghayyaratil masalih, intérêt ya samu problème. Haka bani Adam yake. Shi yasa in ka yi ma mutum abu, ka yi mishi saboda Allah. Ka yi mishi saboda Allah, kakka nemi ka yi mishi saboda gobe ko wani abu. Wallahi gobe ba ka yi mishi ba ya zage ka. Kuma haka Allah ya bani Adam, shi dai wanda ke da hikiman rayuwa kuma Allah ya bashi fahimta yadda yanayi bani Adam yake. Wanda yake baka nan shi ma bawa ne kaman kai. Ya yi yau yana da shi, gobe bai da shi. Ya yana so ya baka amma babu. Lokacin da akwai yana baka. Yanzu babu kuma ya kace in yanka kan shi zo ya baka. To she yanzu kai ma ka nemi ka taimaka mishi nan, shi kai yanzu nema ka bata mishi suna kace. Ka manta shekarun bayan da yake taimaka maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum na maganan nan kuma. Hatib ibn Abi Balta'a da ya tashi za shi Makka, gabanin Annabi su yi fatin Makka kenan. Shi aka kama shi hanya, wai za shi ba mutane, ina so kisan nan takaita don ba mu karanta, ba mu yin ayoyi. Shi suka ce suka kama Hatib ibn Abi Balta'a, wai za su, wai ya je zai tona asirin su Makka, don Annabi na shirin ya kai fatin Makka, ya je ya ci Makka, isa addinin Musulunci. Shi aka gamu da shi, ashe shi za shi Makka, yana da nufin ya je Makka ya ce ma mutane shi Annabi na zuwa, amma in ya zo kar ku goyi bayan kafurai. In ba ku goyi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ku goyi bayan arnan. To yanzu an doki abun nan kama ya déclarer, ya fitar secret de guerre. Secret de guerre kuma yau har yau ga in ka fitar shi kasanka, kama Allah ya ce akwai adawa, fada tsakanin Burkina da Togo. Ka doki sirrin sojojin Togo ka je ka ba sojojin Burkina, an kama ka kashi ne gaba ɗaya. Har yau haka ne. Ana ce mashi haute trahison. Shi aka kama shi, wai an kashe shi, aka kawo shi. Manya-manyan sahabai na wani ya ce a bar shi, shi ya cire kanshi gaba ɗaya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Haba, ku yi haƙuri mana. Ba shi ya yaci Badar tare da mu ba?" Da ba Annabi ya koma baya, aikin da ya baya. Aikin da ya baya. Annabi yake habawa ne, saboda wannan za ku kashe shi, kun manta shi ya yaƙin Badar tare da mu. Daga wurin Annabi ya maida su cikin hayyacinsu. Shi su ma suka yi lissafi suka ce, a gaskiya abun da ya yi can nan, wallahi ya fi abun da ya yi yanzu. Inda ba Annabi kusa ba, ya kare shi, a kare da shi. To shi ya sa mutum kowane lokacin ya yi wani abu, kai ma ka duba, ka duba bayan shi. Shi yasa Allah da kanshi yana duba ayyuka na gari, shi doki wannan ya share muna miyagun ayyuka. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Amma mu nan ga a'a, inna sayyi'at yudhibna alhasanat. Namu haka ne. Mutum ya yi aiki, ya yi wani kuskure, to kuskuren nan ne zai share ayyuka na garin da ya duka, kuma ba haka ba ne, kuma ba adalci ba ne. Ya kamata mu sa wannan cikin mutane. Ba ka samun mutum kamar poteau électrique, kullum yana nan dai mike, bai yi. Bani Adam ne, yana da muyul, yana da nazagat, yana da ababen da ke sake shi yau, yana da ababen da ke sake shi gobe. Don me yasa? Mutum wani lokaci ba komai ba ne, ba talauci ba, ran shi ba ta kawai yana sakewa. Ka ce ba mutumin da ka sani jiya ba ne. Amma kai ka juje shi don kaga ran shi ya bata. Amma kwana 40, kwana 30, shekara, shekara 10, shekara 20, yana komai da kai, yana harka da kai, wannan baka gan laifin shi ba. Yini ɗaya da ka gan laifin shi, ka share kwana 40 nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sannan ƙarshe magana da zan cikin wannan ɓangare, kowane mutum yana da côté positif, yana da côté négatif.
Ba mutum da ke nan bai da inda za ka yi amfani da shi. Yawancin kiyayyen da muke da shi yau ba na addini ba ne. Zan yance ma duka gaba ɗaya ba na addini ba ne. Kiyayyen da muke da shi yau, kiyayyen wani abu na yanayin rayuwar duniyan gani. Jiya ga mutum yana kin da bai so ya gane shi, yana fushi da shi. In ka tambaye shi dalilin menene, bai zuwa sallah ne? A'a. Bai azumi ne? A'a. Yana shirka ɓoye ne? A'a. Me yake yi? Yana zina ne? A'a. Ya kashe mutum ne? A'a. Menene dalili kana fushi da shi, baka so ka gane shi? Ba wani abu. Wani abun duniyan gade ne. In ma an raba kuɗin aure bai bani ba, ko ko an kawo shanun Larabawa sun cinye sun bar ni, ko ko an kawo mai ko shinkafa nan masantar ba ba mu ba. Abun nan yana kawo mana damuwa jama'a. Shine kiyayyen mu. Duk kiyayyen mu shine. Ni ban gan wani ya ci mutum ka tambaye shi menene kiyayya, shi ya ce eh, bai sallah ne, shi yasa ni ban so batun shi. Hasali ma fa suna so wayanda ba sa sallan nan, suna son su yafi masu sallan ma. Shi yasa ba ka samun mutum da bai da laifi. La in kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladhi la tu'atibu. Fa'ish wahdaka aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanban marratan wa mujanib. Ko ya kai ka ce za ka yi rayuwa kana so abokin da bai da laifi, kana so ka yi rayuwa makwabcin da bai da laifi, kana so ka yi rayuwa da dan wanka wanda bai da laifi, wai to shi dai ka je ka yi rayuwa shi kai kadai. Amma za ka yi rayuwa da mutane, ka same shi yau ya yi kuskure, gobe ya yi daidai, jibi ya yi kuskure, gata ya yi daidai. Haka za ka samu mutane, tunda ba mala'iku ba ne kuma ba annabawa ba ne. In ka doci haka, sai ka gan kaman ka samu sauƙi cikin rayuwa da mu'amala da mutane. Muna tare ba ma'anan shi ba mu fada ba ne. Ba wai muna tare muna son juna ma'anan shi ba mu fada ba. A'a, muna son juna, mun ya mu yi fada, amma mara in na gan kamar ya fi ni gaskiya, shi miƙar da kai, kana da gaskiya Alhaji, Allah baka haƙuri, na yi kuskure, ba an gama ba. Gobe sha fara rayuwa, sabon rayuwa. Amma ka ce kana gan gaskiya, ka ci baka bin gaskiya, to ka girman kai. Ayoyin da muka karanta, inna Allah la yuhibbul mustakbirin, Allah baya so masu girman kai, ka shiga cikin masu girman kai. Muna nan, shi yasa Laraba suka ce ikhtilaf wujahat an-nazar la yufsid lil wudd qadiyya. Don wani ya ga abun ga ya kamata fari ne, wani kuma na ganin shi baki, ba laifi ba ne. Kai ka gane shi baki ko, to kai mu'amala da shi yanda yake baki. Kai ka gane shi fari ko, kai mu'amala da shi yanda yake. Musamman irin sha'anin ga duka ba sha'ani irin na addini ba ne, sha'anin zamantakewa ne. Sannan ka yi amfani da mutum gudu-gudu inda za ka ci amfani shi, inda ba ka ci amfani shi ka bar ɓangaren ne. Kuna ji magana da nake yi? Bari in kara bayani. Ka yi amfani da mutum gudu-gudu inda za ka samu amfani shi, inda ba ka samu amfani shi ka bar ɓangaren nan. Allah bai tambaye ka da shi ranar tashin kiyama. Wane ga wallahi gashi nan, in yayi maka noman gonan masara, shakka babu yana shi da kyau, amma yana da yawan magana. Ni kuwa ban so yawan magana. Don saboda yana da yawan magana, kai kuma kana da gonan masara, shi ka ce wani ga bai mini noman gonan masara na, kuma shi ya iya aikin. Baka san yadda ake exploiting mutum ba. Wani zo, na ji ka iya noman gonan masara ko? Eh, to kaka yawan magana tare da shi, tunda kai baka so yawan magana. Je ka gwada mishi hektarin ka. Eh, maka noman ka prop ka biya shi, ya kare ita da yawan magana shi. Kai baka damu da wannan. Kai ɓangaren da kake buƙata shine gonan. Ba yayi maka gonan ba, to shikenan. Amma shi ka ga mutum rashin hikima, don an ce wani na yawan magana, shi kuwa bai so noman shi, bai so komin shi. Allah kiyaye. Gaji mutum, na ga wani ya je yana so jikan wani. Jika fa, ba baban yariyan ba, jika fa. Wai wani shekara za mu kasuwan kauye, kakan yariyan na ya ci mishi mutunci. Kenan mu ba mu so ka je ka aure gidan nan. Ku duba fa, kakan fa, laifin kakan ce zuwa ya buga yariyan jika. Wannan ba adalci ba ne. Kakan nan kace za ka aura ka kawo gidanka.
Ba jika ba. Me yasa za mu ɗauki laifin wayansu mu kama wayansu da shi? Wa kaka je ka aure wanga don ya tura dila ya faɗi kan kafa na ko ya yi wani abu, don shi kaka je ka aure gidansu. Eh, gaskiya ya yi laifi, ya tura dila ya faɗi kan kafa na, shi a gyara magana wurin. In zai dédommager ka ne ko zai biya maka diya ne ko wani abu ne, ku gyara magana ya kare. Amma kan maganan nan ya je ya kai ha jikoki. Ana samu muna da wayansu iyaye kuma ba na ƙwarai ba, ba su da hikima. Shi suke duba wane ga bai son mu fa. Shi gwada ma yaran shi. Kagan wane, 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 wane ba su son mu. Kai kana so ka ciyayya nan ya yake so a gadi ciyayya. Yanzu me ya wani kuskure ne kadan da bai taka kara ma balanta mai karya ba, shi ne yake so yanzu wannan kuskure i transmettre shi ga yara, yara kuma su kai shi jikokin. Ana nan adawa bai karewa cikin gari. Kai tsofo mai hikima, ko makwabtanka suka yi maka laifi, kai mai hikima, kakka bar yaranka su gane, don an tun ya wuce, musamman ma lokacin ba haife su ba ma tukun. In ke ba ka yi musu magana, ba su ji, ba su sani ba, to an riga an kawar da wannan kiyayya, ya kare, an buɗe wata sabon faji cikin rayuwa da za su yi hulda. Subhanallah, yara da yawa sun samu aiki saboda yaran makwabta. Su suka samu mazauni, matsayi cikin hukuma. In ka zo, wane ga takarda na, ina so aiki. Yake a su wane makwabtanmu ne, tun muna yara tare muka tashi, ai kokara samu musu wani abu, sai a ba su aiki. Kai ma wani lokaci su za su zo wurinku suna bukatan wani abu. A wane wallahi mun zama arziki tun lokacin babanninmu. Ashe akwai problem lokacin, amma babannin nan ba su gwada musu ba. She suke mun zama a girma da arziki lokacin babanninmu har kakanninmu, ku taimaka musu, kar ku bar su haka. She su samu su ci amfanin juna. Amma kai baba kana transmettre laifin nan ga yara, ga yara, yaushe za a ci wannan amfani? Muna da yawan mushkiloli da mu da kanmu rashin hikima mu yasa mushkilolin ba su karewa cikin mujtama. In ba kan ka samu matsala da mutum, eh, mun samu saɓani, dole ne, dole ne mun samu saɓani, wannan babu. Tunda an samu saɓani da annabawa, kai wane ne ba samu saɓani da kai? Kar ka duba kamar kowa zai so ka duniya, akwai wanda ba su son ka, Allah sa ko yaya kace. Amma ba dalili ba ne mu kama wannan shine ya zama shi'ar mu, shine ya zama drapeau da ke kai kawo tsakanin al'umma ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum man, Allah ya ce, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce fa minhum man hada Allah. Cikin wannan al'umma akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su. Tunda suka ji gaskiya, suka bi gaskiya, shi Allah ya shiryar da su kan hanya madaidaiciya. Sannan Allah ya ce minhum man haqqat alaihi dalal. Akwai cikin su kuma wayanda kuma da suka bi tafarkin karya da bata, shi batan nan da dalal ya tabbata kansu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya mu hanya biyu. In ka bi hanya madaidaiciya, gashi na Alkur'ani da karatun manzon Allah, to ka shiryu, ka samu hanya madaidaiciya. In ka bar wannan kuma ka je ka bi wani shirme don wani abun duniya, in ka ga mutum ya bar ma addinin musulunci na addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo na Qur'ani, ya bari na sunna, ba addini yake nema ba, shi ma na neman wani abu na duniya ne. Ya kamata mu san wannan. Mu waye gari a ce musulmi ya bar addinin musulunci ya je shiga Kirista. Za mu ce ya riga ya ga gaskiya wurin nan ne ya koma. Yana neman kat kat, double cabine da ake ba su nan. Don nan musulmai ba a ba su, ba malamin da aka ba shi ko toroko ma balle a ba shi double cabine. Wannan yake zuwa yana nema, ba addini ya je nema ba. Amma su suka tashi can suka zo nan, sun zo neman addini ne. Sun zo neman addini ne. Gabanin wata 3 wani samari ya zo yana aiki wani société ne garin ga. Wani ya ce mishi wai shi yana so a fahimtar da shi addinin musulunci. Shi wani ya ce zo ya gane ni. Ya zo wuri na ya gaishe ni, wai shi sunan shi kaza kaza, yana aiki cikin société kaza kaza. Wai gaskiya, wai ya tambayi wane ne, yana so, yana da tambayoyi cikin addinin musulunci, yana so a bashi amsa. Wai shi me shi yake wai zo ya gane ni. Shi ya zo nake ba damuwa. Nace kuma zan bashi garantie. Ba tambaya cikin duniyan da hankalin bani Adam zai kai gare shi da ke da addini da rayuwar mutum da yanayin rayuwar mutum da addini bai da amsa ba. Amma ba lalle ba ne ni na san duka ba. Yayi wani ya sani, amma akwai shi. Shi yake to, Shi fara tambaye ni, wai mun ce muna bin Allah, wani irin Allah ne muna bi? Shi na tambaye shi, waye ka tabbatar wanda ya halicce, waye halicce ka? Wai Allah. Nace Allah eh. Nace waye halicce saman gan da ke saye ba abun da ke tare yana saye? Gimshike ko me ake cewa? To, shi kenan an fahimta. To, wai eh, wai Allah. Nace kasan da muke taka, waye shimfida kasan ga? Wai Allah. Nace to, ya isa haka ko? Eh. Nace shi wannan Allah shi muke mishi bauta. Wai ni na yan bashi aya cikin Alkur'ani. Nace ƙwarai kuwa. Duba, in za ka yi ta'amuli da wanda ya karatu daban ne. Shi na buɗe cikin Suratul Baqara. Ya ayyuhan nas, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ta côté français ya karanta, shi ya yi kanshi haka. Shi ke na tambaya ne. Take, za mu yi wannan ba mu ka don tambayoyi, amma ƙarshe yake yana so ya shiga addini. Wai ya kawo tambayoyin, ya samu amsa cikin tambayoyi. Wai ga sunan shi, ya gwada mini sunan cikin Krista. Wai famin shi duka Krista ne, Christian ne, wai amma yana so yi tuba. Yake ko wai eh. Ke nake he, yawancin ku in tuban su wai eh sun ganta yariya mace musulma za a aure su suke ba a baku shi kun tuba. Don yawa ya same ni an zage ni, wai na tuba da mutane saboda yara mata. Nake a in mai shi ya zo zai tuba, ni ban yance tambaye shi kana so mata ne ko kana so wani abu ba ne. Me shi da ya zo bai ce mini ya ga yariya ba. Wai shi yana so addini musulunci, Allah bai tambaye ni tambaya menene ya gani ba, wai ni in bare ya tuba. Shine Ibn Mas'ud yake, "Man inkhada'ana fillahi inkhada'ana." Duk wanda ya zo yaudare mu je shiga cikin addinin musulunci, wallahi mun yarda yaudare mu shiga. She yake wallahi wai shi ya shiga cikin addinin musulunci. She ya lakana kalmatu shahada. Yake ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kuma wallahi gaskiya kama addini. Yana nan, yana zuwa yana karatu, kuma karatun shi na tafiya don yana so. Karatun na tafiya da sauri. Yana télécharger abubuwa cikin internet da ke taimaka mishi yau da kullum. Kamin a ce wata guda, wata biyu, ya zo yana karanta mini Fatiha normal. Nake la ilaha illallah. Yana nan shi aka affecté aka kai shi Sokode. Shi yake za a kai shi Sokode. Wai wurin wa za shi Sokode? Akwai wani abokin mu kuma na contacté da su Sokode wurin. Addinin musulunci jama'a, in ka ga mutum ya fita ciki, wai za shi nema, za shi yawo ne, za shi nema wani abun duniya ne. Ba za shi neman addini ba ne. Amma mu da kan ba mu fahimtar da mutane addini mu, matsalan ce nan. Babana ne limamin gari, babana ne kaza, babana ne shugaba, ni sunana Abdallah, sunana kaza, ya isa musulunci mu duka kenan. Amma ya kamata ka transmettre wannan ilimi ga wanda ba musulmi ba ishi. To wannan bai, mu malamai kuma yanzu, ba shine problem ba. Problem mu ne wa wayanda suka yarda da mu na mu tara su suna goyo bayan mu, ba mu fita waje mu isar da da'awan nan ga wayanda ba musulmai ba. Wallahi jiya da dare ba, jiya da dare na tashi na je Natibagu. Don me yasa? Akwai wani samari suka zo su biyu suka yi tuba da yayan mata, mamata ba suka tare suka zo ba, amma sun zo lokaci guda ne. Yara matan kuma sun zo za su yi tuba. To cikin su guda da ta yi tuban nan, na tambaye ta na take, wai tana Natibagu, famin da take ba musulmai ba ne, yanzu ga azumi ya za yi? She na gidansu da gidan Ajiya Cakala ba nisa. She na tashi jiya da dare na je gidan Ajiya Cakala da Alhaji Kullu, na je na négocier a ta ba ta dama tana zuwa tana ci sahuru gidansu don ya kusa da gidansu su taimaka. Su ma suka amince, wai sun garanti mata sahuru ci da sha da yamma da safe, in yaran ta tashi duka ta zo ta ci sahuru gidansu. Wai ba ita kadai ba, akwai waɗansu ire-iren su suna zuwa suna ci, ita ma ta zo tare da su su ci. To haka ake taimaka addini musulunci ke ci gaba. Ba wanda ke cikin addini kuma ba ne ka zo kana kafirta da shi, kana fitar da shi cikin addini kuma ba. Muna bukatar mutane su shiga addini. Kuma haka kullum ana tuba, kullum ana tuba, kullum ana tuba, kullum ana shiga addini. Shekaran jiya farawa azumi, washe garin shi wani mutum kan tudu ya biyo ni har shago, wai shi yana so ya tuba ne, wai ya bi gida ka ce na fita, ya biyo zo shago.
Wai amma zai tuba da famin shi duka ne, wai mu je gida. Nake a kai naka za mu yi shi yanzu ga ne kamin mu je gida. Ba mu san ka mu kai gidanka ba me zai faru ba. She na tubar da shi wurin da ya zama mobanci suke nan, ni ban ji da kyau nan. She na kira Abdulkarim, nake zo mu je kan tudu. Mun hau tudu sama na can, mun taimu iske yayi dan gidan shi da matan shi da yariya guda suna nan. Abdulkarim ya tambayi matan nan zake wallahi wai ta taso ta shiga addini gabanin ma mai gidanta. Aka tubar da ita, muka bunga ba su da mayafi, shi muka sauka kasuwa muka sai mayafi muka kai musu da buta. Ko yau ma Abdulkarim ya tattara abinci da wasu abubuwa ya kira shi ya karɓi, shi mai hau tudun nan. To muna haka su kuma na ce mishi asham magriba da isha muna gida, yi ƙoƙari zo yana sallah. Wallahi kowane asham yana nan. Abun mamaki, duba inda gidan shi ke da nisa, jiya yau asuba da na waiwaya na gane cikin masallaci. Yanzu wayannan shi mu tattar addini ci gaba, ba kuma mu zo muna yaki tsakanin mu kuma ba muna cin subhanallah, abu yana da takaici tsakanin mu da kuma ja'alna ba'sana bainana shadid. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Addini musulunci babban addini ne. Tabi'a na gari, ka bi tabi'a na Alkur'ani, ka tabi'a na manzon Allah, shi gan kamar mutane na nema zo su shiga addinin ka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah samu, Allah rufa muna asiri. Sannan akwai wani wasu in suka zo suna so wani shiga addini, shi ga musulmai fa ole ka sa shi addini wa wai ta gidan liman, wai ta gidan liman. A maza mazan kana so ba kama shi ka zo. Wani lokacin ka ce tafi bai zuwa, ya riga ya sake hanya. Kai kama shi gaba da ku zo, in wurin liman ne, in wurin malam ne, ko wane ne, kaka ce tafi wurin wane, ka décourager shi. Ka ce zo, in ba ka yi ka yi mishi kalmar shahada, kama hannun shi, ka samu dan wanka musulmi kenan, ka ja shi har wurin malam ya yi tuba, ya yi komai da komai, sannan kai ka wuce. Allah na baka lada kamar yadda ladan malamin da ya tubar da shi, da shi da kanshin da ya shiga cikin addinin musulunci. Allah ya ce wa fasiru fil ard, ku yi tafiya kan kasa, fanzuru kaifa kana aqibatu al-mukaddibin. Allah ya ce ma Qurayshawa, in kuna so ku gani akwai al'umman da suka shude gabaninku wanda suka karyata annabawansu, ku yi tafiya kan doron kasan ga, za ku ya ku gani alama yanda Allah ya azabtar da wanda suka karyata manzannai. Allah subhanahu wataala ya saukar da azaba kansu. In kun tafi kun gani wannan, zai ya zama muku abun izina, zai ya zama muku abun tsoro, she kuma ku zo ku samu ku yi biyayya, ku bi annabinku, ku samu shiriyan duniya da shiriyan ranar tashin kiyama. Kenan kalimatu fasiru fil ard, Alkur'ani mai girma, kowane ɓangare na rayuwa Alkur'ani ya ambace shi, ya kawo shi. Kuna ji Turawa suna fita wai tourism, tourism, wai za shi yawon buɗe abun da wai buɗe ido. Yawon buɗe ido ba Bature ne ya kawo shi ba, addinin musulunci ne farko wanda ya kawo yawon buɗe ido, amma ya zama hanya madaidaiciya. Kaka tashi nan baka samun dama ka yi sabo, ka tashi ka te Ghana ko Najeriya ko Gabon ka je ka yi shashanci wurin, don nan ga an san ka. Ba da wannan muke magana ba. Duk wanda ke yawan tafiya, ba ilimin da yake yawan tafiya. Duk mai tafiya ka yi hankali da shi, ya ga baba da yawa, ya ga baba da yawa. Shi yasa mutum ya yi yawan tafiya cikin duniya, ya yi yawo, ya yawo, shi zuciyan shi bai yawan fushi. In ka ga mutum abu kadan yi rigima, bai san ko ba, bai san ko na ba, shi inda yake sayen nan wurin kawai sani. Amma mutum ya yawo, siru fil ard, ya yi yawo, ya je Chine, ya je America, ya je kaza, in ya dawo, kowane rigima kace yi kana bashi tausayi ne. In ya duba ka bai san wani magana zai, shi yasa bai da daman ka, saboda baka san komai ba ne. Ku lura da wannan ku gani, mai daga kafada, mai yanga, mai rigima, kanka tambaya in ya san wani wuri sosai, Lome shi ya san kansi. Lome ma ba ko na ya sani ba fa, anguwan da yake sauka wurin mai gidan shi, wurin ka dai sani. Shi yasa ya tama kamar shi ya san duniya ya kare, ko ba wani gari shi garin shi. In kyawun garin ka kace ganin ka te wani wuri kaga inda ka ce ku ba ku so duniya ba, ku zo duniya ba ma.
In ilimi kake takama da shi, ka gan wani wuri ka ce kai baka ma fara karatu ba. In shegantaka da kangara kace gani, ka te wani wuri ka ce kai baran wani. Kai, menene? Ko menene duniyan ga, kai ba komai ba ne. Daidai inda naka ce saya wannan wurin na wasu ke farawa zuwa gaba. Shi yasa siru fil ard, mu yi tafiya, a yi tafiya kan kasa, fanzur, ku duba, kaifa kana aqibatul mukaddibin, don ku duba ƙarshen wanda suka karyata annabawa, ƙarshen su yaya ya kare. Ko nan duniya, ko nan garin kasa ka duba wanda suka karyata addinin musulunci shekara 40, 30 da ya wuce baya, na labarin su yau? She labari. Kuma addinin na tafiya, bai ya freiner wannan addini, bai ya freiner addinin ga. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shine Allah yake fasiru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Allah yake in tahrisa ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. In annabi kai kana bukatar shiriyarsu, don annabi sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya kira mutum zuwa ga addini mai shi bai shiryu ba, annabi na samun damuwa. Don gashi nan zai kawo, zai samar da kai ga wutan jahannama, ya saka aljanna, she ka kiya, she annabi na samun damuwa don bai sani ba. Shi yasa Allah yake fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafan. Wai tsananin bacin rai in ba su yi imani da wannan zance, wannan alkur'anin da ka kawo ba, kai annabi kana samun damuwa cikin zuciyanka. Don me yasa? Annabi ya san ga inda za su, zai samar da su ya komo da su shiga cikin rahaman Allah, amma shi suka ki. Shi yasa Allah yake in tahrisa ala hudahum, ko da kai annabi kana kwadai su shiga addini su shiryu, fa inna Allah la yudil, la yahdi man yudil. Allah bai shirya da wanda ya riga ya batar da shi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya batar da shi, ba wanda zai shiryar da shi. Shine ayoyin da muka karanta jiya, innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Akwai ayoyi da daman da ke gwada duk mutum da Allah ya riga ya batar da shi, wa zai shiryar da shi? Ba wanda zai shiryar da shi. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama, shi ya shiryar da shi. Shine bayan haka Allah ya ce wa ma lahum min nasirin. Kuma bayan haka ba su da mataimaka, ba su da wayanda za su samar da su ga barin azaban Allah, ba su da wanda za su kai to in Allah ya fushi da kai ka zo mu mun yarda da kai. Wane ne? Babu. Ba wanda Allah ya sauka azaba kan shi wani ya zo yake ni na yaye maka azaba, na yaye maka kunci, na yaye maka rayuwar da kake ciki, kuncin rayuwar da kake ciki, babu. Sai Allah subhanahu wataala.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kafirai suka ce wa aqsamu billahi jahda aymani, sun yi rantsuwa, matuka rantsuwa da suke da shi, suka ce la yab'asu Allahu man yamutu. Wai mutum ya riga ya mutu, ba tada mutum kuma ya kare. Ba an ce akwai azaba gobe kiyama ba ne? Sai suka ce to ba tashi. In ba tashi ba an ga azaba. Wani mahaukaci ce wai a fasa tashin kiyama, malamai su shiga kunya. Kullum kiyama, kullum kiyama. Wai a ce to ba kiyaman nan, to malamai su shiga kunya, ina za su sa mutane? She su ma suka ce wai ba mutuwa. Ba kun ce gobe kiyama za a sa wuta, za a yi kaza, ba mutuwa. Wai ba tashiwa in an mutu, Allah bai tada wayanda suka mutu. Shi yasa suka ce cikin aya, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Wai menene? Wai rayuwar duniya dai ne, mu mutu a rayar da mu, mu mutu a raya, mu yi rayuwa mu mutu, mu yi rayuwa mu mutu, ba tashin kiyama. A idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun.
Hey, muka mutu, muka zama kasa, muka zama kashi, za a sake tada mu? Akwai aya daban, khalqan jadidan. Akwai aya kuma da ke ce a inna lamab'usuna khalqan jadidan. Za a tada mu, a ce za a sake tada mu mu zama mutane kuma? Wannan babu, ƙarya ne. Kenan ku ba mu yi rayuwa yadda muke so, mun mutu ya riga ya kare. Wallahi shi yasa Allah ke latub'asunna bitawkid bitta'kid, za ta tada mutane, za ta tada mutane. Wai mun mutu ya kare haka, azzalimai ba yi musu hisabi, masu kashe mutane ba musu hisabi, ka zo ka ci mutuncin mutum ba maka hisabi, bai yi. Sai an tada mutane, kowa isa gaban tribunal, tribunalin Allah subhanahu wataala ya yi jugement. Ka kawo ayyuka na gari a baka shi, in ka kawo miyagun ayyuka ba a saka maka, sai dai miyagun ayyukan da ka kawo. Sai suka ce to, tunda kun ce wai in mun mutu nan duniya, in mun mutu wurin za a muna azaba, wurin za a muna, sai suka ce to Allah bai tada duk wanda ya mutu, ba tashi kuma, ya kare kenan, ya kare. Tunda ba a tashi, ba azaba, ba ni'ima, ba komai. Kuma mene da rantsuwansu suka yi fa, jahda aymanihim. In ya ka ce jahda ayman, matukan rantsuwa kenan, iyakan rantsuwa suka yi. Suka ce la yab'athu Allahu, jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Duk wanda ya mutu bai tashi kuma. Kuma sun istikhdam wannan man al-mausula, gwada mutane ba su tashi. Man wurin nan lil aqil, mutanen da suka mutu ba su tashi, balle ma musu hisabi. To menene annabi kana cewa gobe kiyama, gobe kiyama? Mu mun rantsa da Allah, rantsuwa muka yi, in an mutu ba tashi kuma, balle ma ce wai za akwai kiyama ko akwai aljanna ko akwai wuta. Ba ya kare ba. Haka suka ce. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allahu man yamut. Allah yake bala wa'dan alayhi haqqan. Bala ma'anan shi mai shakka babu, alkawalin da Allah ya doki za a tada mutane ranar tashin kiyama ya tabbata, an tada mutane ranar tashin kiyama. Kamar da suka yi maganansu, abun na buƙata maza maza Allah ya zo ya tabbatar a wa an tada mutane. Allah yake bala wa'dan alayhi haqqan. Wannan alkawali ne da ke tare da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma gaskiya ne, Allah zai tada mutane ranar tashin kiyama. Latub'asunna, mutane za su a tada su ranar tashin kiyama. Ko ya mutum ya za ka mutu, kuma in ka mutu kuma an tada mutu. Bai ya ce mun saura cikin kasa haka, she mun tashi. Ya ce walakin aksaran nasi la ya'lamun. Su kenan yawancin mutane ba san kama in an mutu an tashi gobe kiyama ba. Shi yasa suke kangara, sun ci, ba sa bin gaskiya, ba sa bin annabawa, don su tunanin su in an riga an mutu ba a tashi, mun zama kasa. A idza kunna izaman wa rufatan, in dai mun riga mun zama kashi da naman da ya riga ya babbata, duk ya riga ya zagonye, ya wase, za a ce a tada mutane kuma? Ya za a tada mutane? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake a sake tada mutane na biyu, yana ma Allah sauki, ya fi ma farkon halitta. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, shi yake wa huwa ahwanu alayhi. Allah subhanahu wataala shi ke fara halitta, sannan shi ke fara dawo i sake tada mutane, sannan yake wa huwa ahwanu alayhi. Sake tada mutanen nan ya fi ma Allah sauki ma ya fi sauran farkon halitta. Farkon yin mota ke da wuya ko motan ta ba ta gyara? Ba farkon ke da wahalan yi ba. Don saboda gyaran kowa ya gyara, shi yasa muna da mécanicien na Bango mai. Don yana da sauki. Muna da inda ake fabriquer mota Togo. Shi ke da wuya. To Allah subhanahu wa ta'ala yake farkon bai mishi wuya ba, na ga a tayarwa na biyu, ai shi ne mafi sauki. To kafirai, ku kwantar da hankalinku, an mutu, za a binne mutane, sannan kuma ta da mutane ranar tashin kiyama, kuma zai fi sauki.
Ai mutane halitta ma na halitta mutane daya bayan daya bayan daya baya, amma in dai za a tada mutane, nafkhatul wahida, pip, an danna contact, kowa ya tashi. Fa izahum min al ajdas, mene aya? Fa idahum qiyamun yanzurun. An riga an tashi. Shi ke da wahala ko lokacin da ake halitta mutum daya bayan daya bayan daya bayan, cikin cikin umma, nutfa, thumma alaka, thumma kaza, thumma kaza, har a zuwa haife shi? Shi ke da wahala ko dai a fura, in an fura kafo shi a gan kowa ya tashi yana sai, wani ke da wahala? Ai tada mutane shi ke da sauki. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa ahwanu alai, shi ya fi ma Allah subhanahu wa ta'ala sauki ma, ya fi ga halittan farko. Allah ya ce walakin aktharan nasi la ya'lamun, amma wannan duka da yawa ba su sani ba, wanda suke musu suka ce ba a tada mutane gobe kiyama.
ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
Allah ya ce liyubayyana lahum, la hunaka lamu ta'lil. Me yasa Allah zai tada mutane ranar tashin kiyama? Zai tada mutane ranar tashin kiyama don ya gwada musu, ku da kuka yadda kuka bi annabi, kuka bi addini, kuka bi tafarki, ga inda za a sa ku, ga aljannan ku. Ku da kuka ciya kuka ce ba a tada mutane, ga kangara, ga karyata annabawa, sha ce ga wuta. Za a gwada mu, liyubayyana lahum, ai ma kowa bayani, tafarkin da ka bi ga sakayyanka, ga biletenka, in ke ka bi mugun aiki ne, ga inda za ka shiga. Shi yasa shigan aljanna gaskiyan Allah ba shi ke da wuya ba, shigan wuta ke da wuya. Don me yasa? Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu, ba ya halicce mu yana bukata ya je samu asali, je samu wuta ba ne. Bai halicce bani Adam ya je sa shi wuta ba. Shi yasa wutan, duk wanda ya samu kanshi cikin wuta, to nan duniya ne ya riga ya sakaci kwarai. Allah ya yi aljanna don ya sa bayi ciki, kuma rahman Allah ya isa, wa rahmatu wasi'at kulli shay. Shi yasa kullum, kamar yadda ne bayani shekaran jiya, kullum zaka gani ghafurur rahim, ghafurur rahim, ghafurur rahim. Za a sa mutum wuta, za a sa mutum wuta, za a sa mutum wuta. In ya kai ma ce za a sa mutum wuta, wani lokaci ma bai ce khalidina fiha. Za a sa shi wuta, amma da rahman Allah an cire shi a komo da shi aljanna. Amma aljanna dai ba a sa mutum a ce mishi ba khalidina bane, in yan sa an sa ne. Akwai wasu ga sunan ayyukansu ya kamata ya shiga wuta, amma rahman Allah, Allah ya sa su cikin aljanna. Shi yasa wai kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Al'umma na duka sun shiga aljanna, shi wanda yaki. In ka so kace baka so aljanna, ke zabin ka ne, ka zai ka shiga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wallahi wurin ba wasa bane. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz. Duk wanda aka nisantar da shi, aka fidda shi, bai shiga wuta ba, Allah bai sa wuta ya taba shi ba, ya shiga cikin aljanna, Allah ya ce faqad faz, wallahi mai shi ya rabota. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Don rayuwar duniya ga shi ke samu wuta, shine Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ga rudani ne, wani kayan rudani ne, yau kana da shi, gobe baka da shi. Allah sa ka tara. Don Allah ku duba masu arziki, ya tara, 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 tab, wai ne ya mutu, bai bada lissafi, bai bada bayani ba, ga kudi inda yake, ya te ba instruction ba, bai bada labari, bai ce komai ba. Ya tara miliyoyi. Kuma abun mamaki, ba a sa ko dala aljifun shi da shi je affaire da shi kyan. Yanzu ya zama gawa. In yana da lore mai kyau ma, yara ba su a sa cikin lore mai kyau na, ya bata lore ne. Wa a kira lawali ko a kira wane na zuwa kawo lorin gawa. Wanda ake sa kowa wurin za a sa. Lore mai kyau da ya sa na sai yara ba su so ya shiga cikin wurin nan. Lorin nan proper ne. Ya yi wani abu ya fita jikin shi, ya tashe wani abu cikin chaise nan, ba so ya shiga wurin. Me yasa muke gudu? Me yasa muke wahala? Nemi abin da zaka ci yau ka sha, yau ka ci ka sha, ka rufa ma kanka asiri. Wallahi kar ka damu.
In ka riga ka doki duniyan ga ka aza kanka, yana da nauyi, ba ka iya. Aje kasa ka taka, kar ka doki ka aza. Kar ka gan kayan wani sha maka ido, ba ka kwana. Kar ka ga gidan wani ka ce me yaushe zo dakon mu har ya samu haka, mu muna dakon mu ba mu same shi ba. Kana fada da Allah madaukakin sarki. Kana ce Allah bai iya rabo ba. Kai ka iya rabo, to ba a baka. Kuma ka yi wahala tunda ka ci na Allah. Allah ce, "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un." Amma kai ka ci wannan, ka ce, "La, la, la, ni ban yadda ba." Yanzu duk hanyar da zaka bi ka bata, kana bin wannan ka bata nashi. Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa muna asiri. Shi yasa wayansu suna cikin damuwa fa don ba su kwana. Saboda Allah ya ba wani bai bashi ba. Ko abun da ya kamata bashi, shi an doki an ba wani. Duba mutum, duk mutum da Allah ya bashi wani abu, shi ya cancanta da shi Allah ya bashi. Duk mutum da Allah bai bashi wani abu, ga abun ga bai cancanta ba ne, Allah bai bashi ba. Me wa yau bai bashi ba don bai cancanta da shi yau ba, ba mamaki ba gobe ya bashi. Tunda yana rayuwa bai mutu ba tuko, komai ya sake yau da gobe. Ko mai arzikin nan akwai wata rana mai yawa bai mutu da arzikin nan, yana nan a waye gari kai zaka bashi kuɗin abinci. Dama ya fi ka guda ma ya dawo kai kake bashi kuɗin abinci. Allah subhanahu wataala ba abun da bai. Kuma ana samu cikin duniya da yawa. Menene? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Allah ke liyubayyana lahum alladhi yakhtalifuna fi. Allah ya musu bayani abun da suke ciki saɓani. Sai suke, "Eh, wanga mun ci, ba mu bi wanga annabi ba, ba mu bi wanga ba." Allah ya ci tara su ranar tashin kiyama. Ku da kuka bi annabi sallallahu alaihi wasallam, ga rabonku, ga aljanna, ga girma, ga dokaka. Wanda ba su bi annabi ba, suka bi aikin wuta, ga wuta, ga kuma ga kaskancin da za, ga shi nan dai Allah ya gwada ma kowa. Liyubayyana lahum, Allah subhanahu wataala ya yi musu bayani abunda suka kasance cikin duniya ga suna musanya, suna musayan magana, suna gaddama, ba su yadda ba su amince ba.
إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون.
Akwai aya guda da muka bari, وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. Allah subhanahu wataala ya ce zai tada su ranar tashin kiyama, ya yi musu bayani. Menene bayani? Karyatawa, musun da kuka yi nan, ga sakamakon da za a baku. Sannan Allah yake liya'lama alladhina kafaru, hakika wa'anda suka yi kafirta, don me? Don su sani annahum kanu kadhibin, sun kasance da a nan duniya makaryata ne, ba kan gaskiya suke ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yayi wannan ranar tashin kiyama don mu'minai su gani a wa wa'annan mutanen da da suka musu annabawa, suka ci bi annabi sallallahu alaihi wasallam kan doron kasan ga da karya kan karya suke, makaryata ne. Shi Allah ya musgunar da su ranar tashin kiyama kuma ya karyata su, duk musulmai da mu'minai su gan kamar makaryata ne tun nan duniya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين. Su da kansu gane kamar su makaryata ne, sannan mutane kuma su shaida awa makaryata. Shine Allah ke إنما قولنا لشيء. Mun ga dama mu Allah subhanahu wa ta'ala, إذا أردنا, magana mu zance mu kan abu muka ga dama, أن نقول له, she mu ce mishi kun fayakun, abun fa abun abuku, shi abu ya abuku. Me yasa wanga aya na da alaka inda suka وأقسموا بالله جهد أيمانهم لن يبعث الله من يموت, ko لا يبعث الله من يموت, inda suka yi rantsuwa suka ce Allah bai tada duk wanda ya mutu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, إنما قولنا لشيء, hakika zancen mu ga abu, إذا أردنا, mu Allah in muka so, أن نقول له, she mu ce mishi kun fayakun, shine tada mutane ranar tashin kiyama. Ya isa kawai Allah ya ce kun, she mutane su tashi. In ya riga ya umarni mala'ika a tada mutane, she a tada mutane. Duk abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya so, in ya ce kun, abun zai faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Nan da mu dasa aya, abun da muka faɗa muka dace, Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta.